Daman su Turawa da Yahudawa, duk sanda za ka nema ma al'umma ka alheri, wallahi sai kun yi yaƙi. Yadda ka san Iblis, in ka zo za ka karanta Alƙur'ani sai kun yi ja'in ja. Yo ai su ne Iblis ɗin cikin ɗan adam, shi kuma shi ne Iblis ɗin cikin aljanu. Su ne ambasadodin shi, shi kuma shi ne ambasadansa a can, da shi da su duk ɗaya ne. Ka taɓa ga inda Bature ya taimaki wani mutum don ya ci gaba? Amma sharri nawa da su da 'yan koransu da ba jariya ba suke lokaci. To jama'a, in dai ba a demokuraɗiyya ba a ci gaba. Muka ce to ina ne aka yi demokuraɗiyya aka ci gaba? Mulkin soja ina taɓa kama ƙasa ci gaba? Muka ce Paul Kagame ya karya demokuraɗiyya, kuma Kigali ta zama babban birnin da Afirka ba irinta. A zamanin Kaddafi Libya ta ci gaba. A zamanin Umar Hassan al-Bashir Sudan ta ci gaba. A zamanin Yakubu Gowon Najeriya ta ci gaba. A zamanin Shagari ta mutu. A zamanin wannan ta mutu. A zamanin wannan ta mutu. A aka zo yau. Tunda ta koma tafarkin demokuraɗiyya irin na mota in ta kubce tayo baya a hawa, har yanzu ba ta tsaya ba, cikin musiba ake. Ga kamar nan ba a taɓa juyin mulki ba, ka taɓa ga ta zama na lahiya? Yanzu har gawa take mulkin ba a san ba ma da rashi ko ban rashi. Kuma dan Allah kuna tamahanin ƙaryar da kuka ma 'yan Nijar shekara 30, zaton kuke yi 'yan Nijar a matsayinsu na masu imani su sake sauraron ƙarya a bana? To don haka nan muna so mu haɗa kanmu, muna so mu ma kanmu addu'a. Ba a ƙare wannan ba, ba a ƙahe daga ruwa ba, ba a matse riga. 'Yan Nijar, mu tashi mu kama karatun Alƙur'ani, mu ma ƙasan mu addu'a. Kun ga tsinannin nan, Turawan nan, talauci ya kama su, zaluncinsa Allah ya ɗauko ya zuba musu. Wallahi suna yaƙi a duk inda kaga sun yi yaƙi, a abin banza suke yaƙi. Idan ku kuka yi sake, su ba kwana ba suke. Kun san cewa Ingila ta taɓa yaƙar Cana har sau biyu akan sai da ƙwaya? Kawai ƙwaya, shugaban Cana wajen shekaru 80 suka wuce, ya ga mutane suna haukacewa. Lokacin ba su yi ƙarfi ba, ya ce menene dalili? Sai aka mishi bincike, aka ce wata ƙwaya ce ake kawo daga Ingila. Sai ya kawo doka hana ƙwayan nan da kama ta da kama masu shanta. Sai ga Ingila ta ɗauko ɗamarar yaƙi ta yaƙe shi saboda ya hana shan ƙwaya wa ƙasar shi. Kuma ina jan hankalin duk masu neman tada zamne tsaye, wallahi ba zamanin ba ne. Ina jan hankalin macuta, su ma ba wannan zamanin ba ne. Kowa shiga taitayin shi, lokaci ne na ayi aiki, lokaci ne na a tsaya ayi addini, lokaci ne na a tsaya ayi alkhairi, lokaci ne da muke neman taimakon Allah. Jama'a, Allah taimake mu. Mutanen Dogon Dutse, Allah yi muku albarka. Wannan gari Allah saukar da albarka. Matsaloli da ake yi can da can, Ubangiji Allah kai mana maganinsu. Mu daure a saurara, akwai wa'azi, ba tashi akai ba. Wannan abin wucewa zai yi. Don haka Allah yi muku albarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Manya-manyan malamai da sun ka gabatar da wannan da'awa, 'yan agaji da annan suna tsaron jama'a da dukiyarsu da aka hili, duka musulmi wanda Allah ya ga wannan wuri, muna yi mishi sallama, cewa da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na ji daɗi kamin in hau wannan mambari. Ina da saƙo na mai martaba Alhaji Ahmadu Sabo Waziri. Saƙo shi ne, bayan gaisuwa da fatan alheri ga baƙi waɗanda sun ka ziyarto cikin Arewa, yana yi musu marhabin a cikin ƙasa Arewa, Sannan yana yi musu addu'a wadda Allah ya kawo su lahiya, su koma su iske iyalansu lahiya.
Amin.
Saƙon shi na biyu, malami wanda ya sabka ya isar da saƙo. Saƙo shine lokacin da muke ciki. Lokaci na jayayya tsakanin manoma da makiyaya. Kan makiyaya, kan manoma, kowa ya sa ruwa a zuciyar shi. Sabili da 'yan uwa ɗaya uba ɗaya ne. Makiyayi da shi da manomi aƙidarsu guda ce, wadda muke koyi da Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa da addinin Musulunci. Kenan addini ya ce mu iya yahiya kuma mu iya dauriya da abin da ya zo gare mu. Kenan wannan saƙo, malam, Allah ya saka da alheri. Ka isar da shi ga mutane, kuma muna son abin nan a yaɗa shi cikin karkara. Makiyaya su yi hankuri, su gaggauta a samu a saki daji. Hillani su kuma su yi hankuri, abin da ba naka ba, kakka ce za ka ci shi. A matsayinka na musulmi, ya zan cin haram. Kuma mun san da haram ba abin ƙwarai ne ba gare mu. Yana kawo mana rauni a cikin gidajenmu, a cikin tahiyanmu, a cikin kasuwancinmu. Wannan saƙo mun isar da. Saƙo na gaba shine ƙasarmu Nijar. Nijar tana buƙatar addu'a. Lokacin da muke ciki, malamai babu kwana gare mu. Ya kamata a sa ma Nijar addu'a. Wannan tahiya da muke ciki, Ubangiji Allah ya sa tahiya ce mai alheri, kuma ya sa tahiya ce wadda za ta hidda mu a cikin abubuwa wanda ba mu yi tsammani ba. Sannan a sa addu'a a cikin ƙasashe na addinin Musulunci. ‘Yan uwanmu da a cikin wani hali na ƙaƙa-ni-kai, Ubangiji Allah ya kawo musu sauƙi a bisa halin da suke ciki. Sannan saƙo na gaba, yau Dogon Dutse ta ci gaba. In an ka ɗauko aƙida ta baya, sai a ce garin arna. Yau alhamdulillah, mun gode ma Allah. Duk inda an ka bi akwai makarantar allo. Duk inda an ka bi akwai masallaci. Kenan Dogon Dutse ta ci gaba. Mu tashi tsaye mu sa ɗiyanmu makarantar allo, saboda saƙo ne. Yau kai rayuwa ka bar baya wadda ke da addini, baka tai ko ina ba. Alheri na gare ka. Mu raba, in an ka sa yaro makaranta ta nasariya, cikin hutun nan a ce ya je yau karatu na allo, saboda abu ne wanda aka yau kun gani cikin tahiya da ake ciki, karatun Kur'ani mai tsarki da an kai, ɗan Nijar ya ci gaba. Abin nan kuma alheri ne ga Nijar. Akwai ƙasashe waɗanda harshensu, yarensu, tun suna cikin ƙwaryar wanka Larabanci da ake. Amma mu da annan cikin Nijar, da muka koyi Larabancin, muka koyi karatu, sai namu ɗalibi ya zamanto na gaba. Kenan abin nan abin alfahari ne gare mu. Ubangiji Allah, wanda ya haɗa mu ga lafiya, Ubangiji Allah ya sake haɗa mu kuma lafiya.